Ku bar sufayen nan da harkar su da addinin su. Addinin su ba shine wanda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai ba. Kuma mahangar su ta ɗaukar addini daban da mahangar sauran al'ummar musulmi. Masadiru talaqqi a wurinsu daban da sauran al'ummar musulmi. Da haka rikicin, ko ka ce bai taso ba ga wanda duk ya san meye sufanci da tasawufi, mahangarsa ga addini daban take da mahangar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ɗora musulmi a kanta.
Sufanci a gurinsa yana nuna ba ma addini ba ne. Yanda ya nuna sufanci, kamar yadda za mu danna a bidiyonsa na gaba, yana nuna sufayen nan ku bar su, mahangansu a addini daban da mahangan da abin da Annabi ya koyar, sufaye umumi. To yanzu ko a nan aka tsaya, ga wanda yake ɗalibi ƙasa-ƙasa a cikin ilimi ya ji wannan bawan Allah yana magana akan sufaye da irin wannan harshen, wallahi tallahi ya san jahili ne. Zumurar da duk al'umman manzo Allah ba tawagar da ta kai su yawa sufaye. Al'umman manzo Allah sufaye karin gab sun fi kowa yawa, sufaye sun fi kowa ilimi, sun fi kowa yawan malamai. In an ɗauko maka a ɓangaren aƙida, baka da malamai irin na sufaye. Ɓangaren tafsiri sufaye su ne 90%, ɓangaren hadisi sufaye su ne 90%, ɓangaren fiƙihu sufaye su ne 90%. Wannan da shaidan malamanka. Ɓangare ne wanda musulunci bai wadatuwa da shi. Amma wannan mutumin kun ji yadda ya soki sufaye. Ina ma da ya tashi sai ya adalci, sai ya nuna akwai sufaye waɗanda suke nagari, su ne mafi yawa, ana samun kuma masu da'awan sufanci waɗanda ba akan daidai suke ba. In ka faɗi haka, wannan labas ba wanda zai tsaya maka raddi. Amma da irin wannan shirbicin, da irin wannan, in mun fito kuma mun ce malaman ku jahilai ne a jawo shi, to ga kadiya za ta raba mu. Gata Majmu'ul Fatawa, gata na Ibnu Taymiyya. Za mu karanto abubuwa da yawa a cikin ta yanzu. Ga Majmu'ul Fatawa na Ibnu Taymiyya, wannan mujalladi na shida ne gashi. Sannan mujalladin yayi magana akan at-tasawuf wal Qur'anu kalamullah. Gashi. Mu ji wannan mutumin yanda ka zo kai wanda abin da ya faɗa ɗin nan na rushe sufaye min awwalihim ila akhirihim, wani malami ne ya taɓa yin haka? Yaushe mai ilimi wanda ya san me yake da haka? Ko a Madina ba a koya musu haka wallahi. A jami'ar Madina wallahi ba sa koya musu su ce sufaye gaba ɗayan su lalatattu ne, ba sa yin haka. To in kuma ga fito ka ce wannan mutumin jahili ne, wani yana nan yayi ta unƙuni, malam gaskiya baka mana adalci ba, kayi magana akan malaman sunna. To ga Ibnu Taymiyya gata. Mu duba cikin wannan littafi Majmu'ul Fatawa, juz'i na shida irin nawa, at-tasawuf wal Qur'anu kalamullah, a shafi na 13, farko farkon shafin, juz'i ne da yake magana akan sufaye. Ga abin da Ibnu Taymiyya ya ce, bari ku ji amsan da zai bayar. Ya ce: wali ajli ma waqa fi kasirin minhum min al-ijtihadi wat tanazu'i fihi tanaza'a an-nasu fi tariqihim. Yace saboda abin da ya auku na daga yawa daga cikin malamai, waɗansu sun yi ijtihadi, aka sako daga cikin sufaye waɗansu suka yi ijtihadi, mutane suka samu saɓani a tsakaninsu malamai akan yaya tafarkin sufaye yake, in ji Ibnu Taymiyya. Fa ta'ifatun, wasu daga cikin wasu ɓangare, ya ce zammatu sufiya wa tasawuf, suka ce sufanci da tasawuf gaba ɗaya da sufaye ba su da kyau, kamar yadda shi wannan malamin ya faɗa. Wa suka ce innahum mubtadi'una, sufaye yan bid'a ne in ji su, kharijuna anis sunna, sun fita daga sunnar Annabi, kamar yadda wannan malamin yake faɗa. Wani kila an ta'ifatin min al-a'imma fi dhalika min al-kalami ma huwa ma'rufun. An sami irin waɗannan maganganun daga wasu jagorori wanda suka faɗi irin haka. Wata bi'ahum ala zalika dawa'ifun min ahli al-fiqh wal kalami. To ga abin da Ibnu Taymiyya sai ya ce, wannan ɓangare ɗaya kenan wanda suka kushe sufaye. Wa da'ifatun, aka samu wasu ɓangare, ghalat fihim, suka wuce gona da iri akan sufaye, wadda au annahum afdalul khalqi, waɗannan ɓangaren suna ganin sufaye su ne mafifitan halitta gaba ɗaya, wa akmaluhum, sufaye sun fi kowa cika, ba'dal anbiya'i, bayan annabawa. Ibnu Taymiyya sai ya ce wa kila darafai hazihil umuri zamimun, duka wannan ɓangarorin abin Kushewa ne ɓangaren da suke cewa sufaye gaba ɗayansu ba su da kirki, da ɓangaren da suke cewa bayan annabawa ba wasu mutane irin sufaye. Ibnu Taymiyya sai ce dukkansu abin zargi ne. Wasawabu, Ibnu Taymiyya ya ce abin da yake shine daidai, annahum mujtahiduna fi ta'atillahi, sufaye mujtahidai ne cikin bin Allah, kama jtahada ghairuhum min ahli da'atillahi, kaman yanda wasu su wanda ba sufaye ba su ma suka yi ijtihadi cikin bin Allah. Fa fihim, a cikin sufaye akwai as-sabiqul muqarrab bi hasbi ijtihadi, akwai wanda ya zarce, wanda ya kusanta da bin Allah gwargwadon ijtihadin sa. Wa fihimul muqtasid, a cikin sufaye akwai wanda yake dan tsaka tsakiya, allazi huwa min ahli yamin, wanda yana hannun dama, mutanen alkhairi kenan. Yace wa fi kullum min as-sinfaini man qad yajtahidu fa yukhdu. Daga cikin dukkan wannan bangarori da muka faɗa na sufaye, wanda ya shige yana can gaba gaba da ɗan tsakiya, kowa yana iya yin ijtihadi kuma yana yin kuskure. Wa fihim, ana samu a cikin sufaye, man yaznibu fa yatuba, fa yatubu aw la yatub, ana samun wanda yake yin zunubi sai ya tuba ma ko ba zai tuba ba. Gashi abin da Ibnu Taymiyya ya faɗa, ya ce wa minal muntasibina ilaihim man huwa zalimun li nafsihi asil li rabbih. Wannan maganar da Ibnu Taymiyya ya faɗa shine duk malaman duniya suke kai akan sufaye, kuma shine dukkan kowace ɗa'ifa. Yanzu kai da kake ɓangaren kin annabi, kai da kake ɓangaren salafiyanci, so kake ka ce dukkan wani wanda yake ba wahabiye, in dai ba salafi ne, yana kan daidai? Ko akwai mai kuskure akan wanda yake a wajen kaɗin ma? Akwai wanda yake kan daidai, akwai wanda yake kan kuskure. To haka sufaye, wa inna minna salihuna wa minna duna zalika. A cikin mu akwai mutanen kirki sun fi yawa, ana samun kuma ɗaiɗaiku mutanen banza. Wannan duk jama'ar duniya haka suke. To ga Ibnu Taymiyya abin da ya faɗa. To yanzu wannan malamin, ga shi ga littafi, wannan malamin yanzu shi za mu bi ko za mu bi maganar Ibnu Taymiyya cewa sufaye akwai bayan Allah mutanen kirki a cikinsu? Wanne za mu bi? Bayan wannan Ibnu Taymiyya bai tsaya bayan uwa, bari ku ji, bari ku ji, bari ku ji, bari ku ji. Ibnu Taymiyya bai tsaya nan ba, yace, Ibnu Taymiyya yace cikin Majmu'ul Fatawa, ga shi juz'i na 16, ga juz'i na 16, yan uwa, yana faɗa yace huwa ayi sufi. Ibnu Taymiyya yace kaga sufi, in an ce maka sufi, fil haqiqati, a haƙiƙa, nau'un min siddiqina, sufaye, sufi wani nau'i ne na siddiƙan mutane. Fa huwa siddiqul lazi ikhtassa bizuhdi wal ibada, sufi shine siddiqi wanda yake banta da zuhudu da ibada, alal wajhi allazi ijtahadu fihi, fa kana siddiqu min ali hadhihi at-tariqa. Siddiqi Ibnu Taymiyya yake kiran sufi. Idan ka tafi shafi juz'i na 12 cikin Majmu'ul Fatawa, shafi na 36, ga abin da yake faɗa, yace wa amma jumhurul ummati, amma jumhurin al'umman annabi, wa ahlul hadisi, tun daga kan ma'abota hadisi, wal fiqhi da fiqh, wat tasawuf da sufaye, fa ala ma ja'at bihi rusulu, haƙiƙa suna kan abin da manzo Allah ya zo da shi, wa ma ja'a anhum min al kutubi wal asari min al ilmi, wa humul muttabi'una lir risala, suna kan abin da manzo Allah ya zo da shi, kuma su ne masu haƙiƙanin bin annabi Muhammadu ittiba'an mahadan, bin annabi tsantsa, lam yashubuhu bima yukhalifuhu, ba su gwamutsa bin da suke wa annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da zai saba wa annabi ba. To ga Ibnu Taymiyya. Yanzu za mu ɗauki Ibnu Taymiyya ne ko za mu ɗauki malam Birnin Kudu? Saboda Allah ku zaɓi ɗaya, ku salafiyan ku zaɓa, ku zaɓa in kuna da tunani, ku zaɓa. Sai sa in an ce malaman ku ba su da ganewa, suna da jahilci, ku yi haƙuri, ba haka kawai muke gaya musu ba. In ya san wannan abin ya ɓoye, iza kunta la tadri fa tilka musibatun, wa in kunta tadri fal musibatu azamu. In ya sani ya ɓoye, musiba. In bai sani ba, musiba. In ya sani ya ɓoye, musibar tafi girma. Ga abin da Ibnu Taymiyya ya faɗa, ya ƙara faɗa a juz'i na 14, shafi na 355. Ibnu Taymiyya ya ce faman salaka maslakal Junaidi min ahli tasawuf, duk wanda ya bi tafarki irin tafarkin al-Imamul Junaidul Bagdadi daga cikin sufaye, Ibnu Taymiyya ya ce wal ma'arifa, da mutanen da suka san Allah, kana qadihi tada, ya ce duk wanda ya bi tafarkin sufaye ya shirya, wana ja ya tsira, wa sa'ada ya dace. Tafaddal, tafaddal. Ka ce kana bin Ibnu Taymiyya, ga abin da Ibnu Taymiyya ke faɗa, kai kuma ka je ka ɗebo wani abu kawai ka rasa mutum daga ina yake. Ko na rantse da Allah, a jami'ar Islamiyya ba su koya mai wannan abun ba.
Ba su koyar da wannan shirbicin a can, wallahi ba su koya mai wannan shirbicin ba. Kawai dai son zuciyarsa ne je ya ɗebo. To bari ku ji abin mamaki, ga Ibnul Qayyim, wanda Ibnul Qayyim, shi Ibnul Qayyim almajirin Ibnu Taymiyya ne, ga abin da yake faɗa a cikin Madarijus Saliki na juz'i na 1 shafi na 135. Yace annahum ayis sufiya, ya ce kun ga waɗannan sufayen, kanu ajalla min haza, girman su yafi abin da muka faɗa muku. Wa himamuhum a ala wa ashraf, suna da himma maɗaukakiya wacce take sama. Innahum hum ha'imuna ala iktisabil hikmati wal ma'rifati. Kullum in kaga sufaye zaka gansu cikin neman hikima da neman ilimi da neman sani. Wa daharatul qulubi, suna da tsarkin zuciya. Wa zakatin nufusi, suna ƙoƙarin tsarkake zuciyarsu. Wa tashihil mu'amala, sufaye kullum suna ƙoƙarin gyara mu'amalarsu tsakaninsu da Allah da tsakaninsu da bayin Allah. Ibnul Qayyim, Ibnul Qayyim a juzi'i na 2 kuwa shafi na 307 ya ce ga abin da ya faɗa, ya ce at-tasawwufu zawiyatun min zawayas sulukil haqiqi, sufanci wani zawiya ne daga cikin zawaya na yanda tafarkin da ake bin Allah na gaske, wa tazkiyatin nafs, da tsarkake zuciya, wa tahzibiha, da kyautata ta, litasta'idda lisairiha ila suhbatir rafiqil a'la, saboda zuciya ta shirya kanta ta tafi zuwa neman Allah cikin hadar Allah tabaraka wa ta'ala, yanda Allah ya ce fa firru ila Allah wa ma'iyyati man tuhib, zuciya ta kasance tare da wanda take so. Fa innal mar'a ma'a man ahabba, domin mutum yana tare da wanda yake so. Kama qala Samnun, kaman yanda jagoran sufayen nan Samnun ya ce zahabal muhibbuna bi sharafi dunya wal akhirah, waɗanda suke son Allah sun tafi da ɗaukaka ta duniya da ɗaukaka ta lahira. Falmar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Wallahu a'lam. Ibn al-Qayyim. To ina malamin da kake zagin sufaye? Wannan sufaye ku rabu da su, ba akan hanyar Annabi suke ba yanda ka faɗa. To ga Ibn al-Qayyim, ga Ibn Taymiyya. Kai a Ɗariƙul Hijrataini littafin sannan daga shafi na 161 60 zuwa 61 ga abin da ya faɗa. Ya ce wa min ha, daga cikinsu, anna hadhal ilma, kun ga wannan ilimin, ay tasawuf, sufanci. Yace kun ga wannan ilimin sufancin, huwa min ashrafi ulumil ibadi, yana daga cikin mafi ɗaukakan ilimi da Allah ya keɓanci bayinsa da shi. Wa laysa ba'da ilmi tauhidi ashrafu minhu, bayan ilimin tauhidi ba ilimin da ya kai ilimin sufanci, in ji Ibn al-Qayyim. Wa huwa la yunasibu illa an-nufus sharifa, sufanci bai dace ba sai da zuciya wacce take mai tsarki. Duk wanda kaga yana kyaman tasawuf, in ji Ibn al-Qayyim, zuciyarsa bata da tsarki. In kaga yana son tasawuf, to zuciyarsa kuma tana da tsarki. Gashi a Madarijus Saliki ne ya ƙara cewa addinu kulluhu khulqun, addini gaba ɗayansa ɗabi'a ne. Faman zada alaika fil khulqi, wanda ya fika kyan ɗabi'a, zada alaika fid dini, ya fika yawan addini. Wa kazalika tasawuf, haka tasawuf ma yake. To ga malamanka, malam Birnin Kudu, ga malamanka, ga abin da suke cewa. Saboda Allah, a zo ana batar da mutane, a fito a ce muku malamanku jahilai ne, ku yi fushi, ku yi fushi. Wallahi tallahi malamanku jahilai ne. In kuwa ba jahilai ba ne, to maha'inta ne masu son zuciya, maha'inta ne masu son zuciya. Wannan shine hakikanin gaskiya, ba wani mujamala a kai, ba wani ɓoye-ɓoye. Wannan shine hakikanin gaskiya. In ma jahili, in ma mai son zuciya, ba zai wuce ɗayan biyun nan ba. Ga abin da malamai suke faɗa akan tasawuf. Yau da malamin nan fitowa ya yi ya ce a sufaye akwai mutanen kirki, sannan kuma ana samun wasu suna makalewa da sufaye mutanen banza, za mu ce maka wannan a cikin sufancin mu ma muna faɗa akwai waɗanda suke cewa su sufaye ne amma mutanen banza ne, irin su Maulana Sidi Abdulkadir Jilani, duk sun rarraba su, Shehu Tijjani, duk sun rarraba irin yadda sufayen suka kakkasu, akwai na kirki, akwai na banza. In ka faɗi haka, na'am, wannan ilimi ya tabbatar. Amma condemning sufaye gaba ɗaya, to wannan kuma jahilci ne ko son zuciya. Wannan jahilci ne ko son zuciya. Wannan shine magana ta gaskiya. Ba wata sifar da za mu sifanta malaman ku da shi sama da haka. Ku yi haƙuri. Da dudu ka taso zo ka ƙwace shi, ce gurin da na karanta babu, ka ce ƙarya ne in ka isa. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Da haka yan uwa, ba na son tsawaita wannan mas'alan, mu batta haka. Wannan ɗan karatu ne kaɗan na yi masa. In Allah tabaraka ta'ala ya sa yana da rabo, zai je duba ya gani.